Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Russia ta kai hari a cikin kasan Ukraine, ba ƙaramin hari ba fa, babban hari ne wannan, hari ne sosai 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 ta. To amma mu tambayi kanmu, me yasa Russia suka kai wanga harin ga? Mun soma da ainihin abin da 'yan Ukraine suka aikata. Kun ga kwanaki 'yan Ukraine sun je sun kai hari daga cikin wani makarantar 'yan Russia, yara kanana mata, suka kashe yara guda guda 21. Shi 'yan Russia suka rama. Wannan ramuwan nan ba ƙaramin ramuwa bane. Muna kallon duka ya kare shi. Daga baya shi 'yan Russia suka ce kamar wai dukkanin wani diplomat ko embassies da suke cikin kasan Ukraine su bar cikin kasan Ukraine, in ba haka nan ba dukkanin wani abin da zai faru da su su suka so. Amma watakila wannan kashedi ya bar kai tunanin cewa kamar okay, 'yan Ukraine sun janye ku. 'Yan Ukraine ba su janye ba, sai suka kai hari daga Zaporizhia nuclear power plant. To amma ina ne Zaporizhia nuclear power plant? Za mu yi maganan shi. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin namu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Zaporizhia nuclear power plant wani power plant ne da yana cikin Zaporizhia ne. Zaporizhia region ne, kun ce jiha ne daga cikin Ukraine. Amma da 'yan Russia suka soma special military operation sun ga Zaporizhia na yana daga cikin jihohi guda guda huɗu da 'yan Russia suka ƙwace hannun Ukraine, shine Zaporizhia, Kherson, Luhansk da Donetsk. To wannan Zaporizhia na akwai nuclear power plant. Wannan nuclear power plant nan ne 'yan Russia suka ƙwace hannun Ukraine. To yanzu ya kamata 'yan Ukraine su yi wani abin da ke nuna ta'addanci, saboda ba su kai cikin garin Moscow, kuma dukkanin wani abin da za su hulga duka ko dukkanin wani ta'addanci da suke son su plot cikin garin Moscow duka ana ƙwacewa. 'Yan FSB na aiki sosai. Don shi ya kamata su yi abin da 'yan Russia babu hankalin su a wurin, sai suka je suka kai hari daga Zaporizhia nuclear power plant nan. Kuma bayan nuclear power plant in Russia, wannan Zaporizhia nuclear power plant ga Europe karkar baki da shi ke da girma sosai. To amma da suka kai harin nan, inda suka samu shine turbine nan, turbine shi wurin suka samu. To amma inda suka so suka yi niyan su kai hari sosai shine sun yi niyan su kai hari main power unit nan. Abinda suka yi niyan su yi kenan. Kun san da abin da zai cost, ya kashe mutanen Russia, ya kashe mutanen Ukraine nan da kansu. Abin ya kai har cikin Kiev, amma ba su damu ba saboda lokacin ga sun yi hauka. Wayan ga mutanen ga da suna nuclear weapon da sun gulga. Amma Rosatom chief wanda ke kula da lamarin nuclear energy in Russia ya ce kamar wai sun yi amfani da fiber optics ne. Fiber optics nan kuma shi ke nuna cewa kamar sun san abin da za su yi. Fiber optics shine abin da 'yan Hezbollah ke amfani da shi nan, wannan drone da 'yan Hezbollah ke amfani da shi nan, saboda wannan kaya ka guide shi har ya shiga wani lungun da kake so ya shiga duka ya shiga. Kenan ba hasari bane, sun san abin da suke aikatawa. Akan haka Medvedev ya zo yi magana. Medvedev shine tsohon shugaban ƙasar Russia, shi ke kan screening kun ga, yake cewa kamar wai idan 'yan Ukraine suka sa ma Zaporizhia nuclear power plant ido har suka kai masa hari, wai sun yasu cause wani abin da ake kira Chernobyl. Chernobyl wani power plant ne da ke cikin Ukraine nan guda guda cikin 90s ya fashe kuma ya kashe mutane dubanni. Na manta ainihin adadin nan, amma ya kashe mutane sosai sosai sosai. Chernobyl ya yi barna. Kuma Chernobyl nan ba zallan fashewa bane, an kai masa hari ne. Shi aka kai masa hari wurin cooling turbine shi nan, inda dai 'yan Ukraine suka kai hari daga Zaporizhia nuclear power plant ga dai. To kun san kamar yau yanzu idon Russia na kai kuma an gyara yanzu hakan gaba we cause problem ba. Amma wannan cooling turbine nan shine abin da ke cool ko ike sanyaya wannan ainihin power plant nan, don power plant na yana produce wuta ne, kuma kun san lamarin nuclear yana da wuya sosai, yana bukatan sanyi. To rashin samun wannan sanyin nan shi ya narke, da ya narke shi ya blast, wannan ya kawo wannan mutane da yawa suka mutu nan. Wato su sani in dai an zo a kai wannan munzalin nan, to shi dai sun yi amfani da tactical nuclear weapon akan Ukraine. To da ba su samu Zaporizhia nuclear power plant nan ba, birnin da ke kusa da wannan Zaporizhia nuclear power plant nan shi suka ta kai masa hari, sun fafasa gidajen gwamnati, sun fasa civilian car, sun fasa civilian apartments, sun yi ta'addanci da yawa. Bai saya wurin ba fa, Zelensky bai saya wannan wurin nan ba, shi kuma kama Zaporizhia nuclear power plant nan hari. Amma wannan karo ba ya kai ainihin hari wurin plant nan da kanshi bane, ya kai hari daga garajin su ne, ya kona buses guda guda shida, sannan kuma ya kona vans guda biyu. Amma ku kalli kan screenin ku, ainihin wurin power plant nan, barnan da suka yi duka kenan. Wannan wurin ga wurin turbine nan kenan, ba ga kamar rami ne kawai ba. Eh, to FPV drone suka yi amfani da shi suka fasa wanga wurin ga, suna kallon kamar ya cause wani babban damage, to ba ya cause wannan damage nan ba. Yanzu hakan ga ana jiran IAEA sun zo su ma su zo su yi shirmen su, saboda mun san kamar suna tare da 'yan America, suna tare da 'yan Europe ne. Sannan 'yan Telegraph sun zo sun tona asirin 'yan Ukraine, wai sun je sun zauna wani makaranta, wani school ne da ake prepare yaran Ukraine saboda su je su yi yaki da 'yan Russia. Wato ana dasa musu kiyayyen Russia ne a cikin zukatan tun suna yara. Yanzu hakan ga sun ce wai na tsakankanin Kiev ne. Kuma kun ga Telegraph ga su ma suna cikin makiyan Russia, don shi su ma ainihin report ga da suke fito da shi gaba sun fito da shi ne wai saboda su.
Su favor Russia ba a, amma reportin ga ya ba Russia hujja. Yan Telegraph sun ce kamar wasu na yin cikin sakankanin Kiev ne, saboda sun san kamar yan Russia ba za su yi wanga ta'addanci ba, ba za su kai ma yara hari ba. Sannan ko sun kai ma hari ma, su ba za su yi shi cikin garin sakankanin Kiev ba, saboda ba za su yi wannan abin nan ba. Sun ce kamar wai ana zuwa wannan class nan so ɗaya ne a kowane wata. Ina kawo muku abin da ke faruwa ne, ina son ku san abin da ke faruwa cikin grounds Ukraine na ainihin abin da ke faruwa cikin grounds Ukraine nan ne, ba zallan zallan shi wani abu ya faru. Idan wani abu ya faru ma, ya kamata mu kawo muku backup story, ku san aka ainihin abin da ya faru tukunna, abin ga ya faru tukunna, wannan ya faru tukunna, wannan ya faru, sai ku samu full picture of whatever is happening. Sannan shi shawara kin ga yazo yi magana, yake cewa kamar wai kun ga mu 'yan Ukraine ba mu samun ceasefire. Mun yi yaƙin ga kamar shekara 5 kenan. Wace kaka ƙarshen yaƙin nan da kuka soma yaƙin ga wata 3, Russia suka yadda, suka amince, aka sa hannu kan takarda, aka yi a dace kan abin da ku da kanku ka dace aka kuka bar wannan wawan nan su nan Boris Johnson ya zo yi confuse hankalinku da shi da Joe Biden. Kuka tada yarjejeniya ne, yanzu kake neman ceasefire. Yanzu hakan gama an kawo ceasefire agreement, an kawo agreement dai daban-daban daban-daban, an ajiye gaban ka. Su waɗanda suka tura ka wannan yaƙin na America sun dace da Russia, kaga ce baka dacewa da su. Zelensky ya ci gaba da cewa kamar wai don shi ya zana sako ya ba White House da Congress, kamar yana neman taimako, yana neman taimakon Patriot missiles, amma ba tanka shi ba tukunna. Yana fatan sun duba su duba su ga halin mutane suke shiga ciki, aka masa Patriot missiles. Ya ce baka da lafiya. Gwarzo ya ci gaba da cewa kamar yanzu da kan gani muna cikin bashi, muna cikin bashin kayan yaki, saboda America ba su produce kayan yaki kamar yadda da suke produce kayan yaƙin nan. Dalilin da ya samu duka ba mu da kayan yaki kenan, saboda yanzu haka America ba su da kayan yaki. In ji Gwarzo. Kai bar Donald Trump ya ji ka. Gwarzo ya America ba su da kayan yaki saboda yaƙin da ake yin shi daga cikin Middle East nan. Wai ƙasashen Larabawan nan suna jin jiki, suna neman kayan yaki. Gashi nan yanzu hakan gani an yi ceasefire, kuma yana fatan cewa kamar ceasefire nan ya juma, saboda America da kanshi na jin jiki. Bar Donald Trump ya kama ka. Sannan idan ba ku manta ba, akwai wani kuɗin da 'yan European Union, kun ce European Union Commission, suka yanka, suka ce kamar da su ba 'yan Ukraine wani €90 billion. Idan ba ku manta ba, dalilin da ya sa aka sauke Victor Orban kenan, Prime Minister 'yan Hungary, aka kawo sabon ga. Da aka pass wannan bill nan daga European Union Parliament, yanzu hakan ga EC Commission, kun ce kamar European Commission spokesperson Ujvari ya fito ya zo ya ce kamar wai yanzu hakan ga 'yan Ukraine ba su ma kai a ba su wannan kuɗin nan ba, saboda wannan kuɗin nan yana cikin tranches ne, wato sun rarraba ne. Akwai karon farko da labari, sannan na biyu, sannan na uku. To amma yanzu haka ko na farkon ma ba su meet wannan requirement na da ba su wannan kuɗin nan ba. Amma kun san kamar yanzu hakan ga 'yan European Union na son su bijire ma dukkanin abin da suka ajiye. Ina nufin requirement da su da kansu suka ajiye da 'yan Ukraine ba su iya su meet wannan requirement nan ba, su ba su €9.1 billion by the end of June. Ba ku ga yadda ɗan silan uwa ya ware idanuwan shi ba, yana kallon kamar ga kuɗaɗe da su shigo, corruption ya tashi kenan. Sannan kuma bari in kawo muku wannan kankat, saboda 'yan Armenia suna cikin saka mai wuya. Shi wannan president su da bai da serious nan, kun ce prime minister su da bai da serious nan, Pashinyan, shi ku gani kan screen kun ga shi ne zai zo zauna yayi video, shi yayi love, yana nan yana shirme. Yanzu duwawunsa yayi zafi, Putin ya sa masa wuta ƙarƙashin gwaiwan shi, yana jin jiki sosai, saboda Putin ya dibiya takunkumi akan shi, ya ce kamar cikin European Union da EAEU ya zaɓi ɗaya, saboda wannan EAEU nan shi ma shine kungiyan Eurasia. To yanzu kamata ya zaɓi ɗaya, bi yana nan yana nan, shi abin da yake son yi kenan. Yanzu an fara call, ya kamata ya yi referendum, zaɓi ɗaya a tsakanin su biyun ga, saboda bi kana nan kana nan, saboda suna da opposing views. Yana son yi amfani da hankalin shi ne. Su Putin sun ce masa kamar ya kamata ya zaɓi ɗaya. Yanzu shi kuma ya ce kamar wai ai ba kai wurin ba tukunna, saboda su European Union na ma ba su apply ba tukun, amma wurin ake host komai, wurin kake kai da su ke munafuncin duka. Lamarin geopolitics na da wuya o, lamarin geopolitics na da wuya. Kowa na tafiya da interest shi ne, ga interest kasa, sannan ga interest mai shi da kanshi kuma. Amma yanzu ku wanke kunnuwan ku, da mu shiga cikin serious issue. Sai Putin ya zo yi magana. Putin yake cewa kamar waɗanda suka kai hari daga cikin Luhansk region nan, wato makarantar nan da aka kai hari aka kashe yara, wannan akwai problem sosai, saboda Putin ya ce kamar har yanzu ba su kare rama ba, sun rama. Putin ya ci gaba da cewa kamar wai wannan na nuna cewa kamar 'yan Ukraine sun buɗe sabon babi ne, sun buɗe sabon babi ne na ta'addanci. Mun san ta'addancin da suke aikatawa tun da su dama 'yan ta'adda ne. To amma yanzu tun da suna sun kai kan yara mata kuma yaran makaranta, ko ba abin da ya kamata a yafe musu ba ne. Bayan wannan, dare na yi cikin dare, Kunci tsakan dare, 'yan Russia su ma suka fara sauka cikin kasan Ukraine. Sun sassauka ne suke cikin WhatsApp group nan dai, sun sanar da labarin da nake kawo wanga. Na tutura musu video sun nan duka, su sun san, sun gani, sun ga abin da ya faru. Report da muka so mu samu ne, 'yan Russia sun fara kai hari daga wani wurin da ake kiran shi Ukroboronprom, sannan suka kai hari gidajen wuta, sannan an kare ma babu wuta ma cikin kasan Kiev gaba ɗaya. Explosions da aka ji cikin Shostka kawai ya kai guda guda 20. Sannan kuma cikin Zedga shi ma gunpowder plant shi ma an fasa. In ka zo cikin Zaporizhia, Motor Sich an fasa. Other areas kamar Dnipropetrovsk, Sumy region, Kharkiv region, Poltava region, Zaporizhia, babu wanda ya tsira. Russia sun yi amfani da Kalibr cruise missile, sun yi amfani da X-101 missile, sun yi amfani da Iskander M ballistic missile, sun yi amfani da hypersonic Zircon. Reportun farko ma na nuna mana cewa kamar wai 'yan Russia sun yi amfani da missiles daban-daban daban, amma ka gama daban-daban nan duka ya kai kamar guda guda 100. To amma ina son ku sani, missiles nan sun hulga su uku ne: akwai first wave, akwai second wave, sannan akwai third wave. First wave nan ya koro muku nan, second wave nan ya focus ta kan wani wurin da suke kiran shi Irpin da Kostyantynivka da cikin Kiev da kanshi kuma, sannan da Zhuliany. Sannan third wave nan dai sun mai da hankali kan Bila Tserkva ne. Amma bayan komi ya lafa, ku ji barnan da 'yan Russia suka yi. Ba mun ma ba barna bane, gyara ne. Abinda 'yan Russia suka yi ga gyara ne, missiles ne, amma ni na ce gyara ne. Dalilin da yasa nake cewa kuma na ce gyara ne, saboda da wannan 'yan Ukraine suke barnan nan. In 'yan Ukraine ba su samu suna wannan barnan ne, ya zo ƙarshe, yaƙin ya zo ƙarshe. Idan yaƙin ya zo ƙarshe, kowa ya futa. Kiev kawai, ga irin gyaran da 'yan Russia suka yi. Wai military production site guda guda 10 'yan Russia suka rusa. Goma goma, military production site guda guda 10. Sannan recruitment center guda guda uku. Recruitment center shine inda kuna ganin videos da nake turo muku cikin WhatsApp group nan, ina inda ake bin mutane, ake kamawa, ake masu dole, ake kaiwa. To in aka kama su nan, inda ake kai su nan, wurin nan ne recruitment center nan. Wayanda ake kama wannan su ne recruiting na su ake kai su recruitment center nan. Guda guda uku Russia suka fasa. Wannan cikin Kiev kenan fa. So cikin Zaporizhia sai Russia suka fasa machine building da aircraft engine plant damage. Sun fasa, sun lalata shi ne, san bai iya yi aiki, san ba ma iya a gyara. Sannan kuma ka zo cikin Dnipropetrovsk kuma, sun fasa Firepoint UAV missiles plant da kuma a logistics center struck. Wato sun fasa wannan logistics center na. Logistics center shine inda ake tara kaya, wato kaya dai, dukkanin wani kaya logistics. To she su 'yan Ukraine da kansu suka jaddada ainihin reporting da ya fito. She suka ce kamar gaskiya ne an kama su hari, to amma in dai wurin defend ne, ba su sun defend kansu ba. Sun sha duka sosai. Sun ce kamar an kai musu hari daga Zaporizhia, Kherson, Kharkiv, Kiev, Dnipropetrovsk. Amma sun ce kamar wai wuraren da aka kai harin nan da farko, lokacin da su Russia suka kai hari cikin wancan satin nan, wai wannan wuraren nan guda gudan ga 'yan Russia suka kuma kai hari, amma wannan karo sun yi amfani da missiles da yawa, in ji su. Sun ci gaba da cewa kamar Russia sun yi sa'a ne suka yi amfani da daman da ya shigo hannunsu, saboda yanzu hakan ga shugabannin kasan Europe nan su da kan sun fita cikin hayacinsu. In she sun dawo cikin hayacinsu nan ne za su samu taimako wurin su su defend kansu. Don shi, simply put, abin da za su faɗi ne wai sun defend poorly saboda ba su da backing. Sannan kada ku manta fa, na faɗi muku cewa kamar su da kansu, Zelensky nan da kanshi ya fito ya zo ya ce kamar ba su da Patriot missile, kuma Patriot missile kawai ne abin da zai iya halbi ballistic missile. Ballistic missile nan kuma wanda ba yana gudun hypersonic missile ba ne. Kuma wai ya zana letter ya ba Congress, har yanzu bai ji su ba. Na nuna muku wani video lokacin da aka yi hari daga cikin kasan Kiev, shikenan sai wutan Kiev duka ya je off. To yanzu hakan ga 'yan Ukraine sun zo sun tabbatar da cewa kan ba ma Kiev kawai ba ne. Sun ce bayan Kiev akwai Cherkasy, sannan ga Donetsk, sannan ga Dnipropetrovsk, sannan ga Kharkiv, sannan ga Sumy region, sannan ga Zaporizhia. Wannan report da nake kamo kun ga ainihin gidan wutan Ukraine da ake kiransu Ukrenergo su suka fito da wannan report ga. Shi gwazo da kanshi kuma ya zo yi magana, shi tabbatar da dama abin da 'yan Russia suke dawa, don ya zo ya ce kamar wai 'yan Russia sun kai hari ne da kamfanonukan technology su, wato kamfanonukan da suke yi musu kayan yaki, haka ya faɗi. To in dai kamfanonukan da suke musu kayan yaki ne, to shi dai Russia na within right su aikata wannan abin nan, legal ne, law ne. Kun ga wannan ya tabbatar da cewa kamar Russia ba suna kai hari ga inda 'yan civilians ke zama bane. Gaba da cewa kamar wa amma saboda Russia na jin tsoro ne, saboda wanga kamfanonukan ga suna produce kayan yaƙin da yake fita hankali, suna tsoro, ya bar Russia na tsoro wato. Amma Russia su sani fa, su sun rama. Ya manta ya ba Russia right su kai musu hari kenan. Sannan shi wanda kuke gani kan screen kun ga sunan shi Budanov. Da farko shi shine shugaban SBU. SBU Ukraine dai kamar shine kamar FSB, kamar shine FBI. Shi gwarzo ya fi da shi, ya kai shi ofisin shi da kanshi, ya je zama chief of staff. Shi aka masa tambaya. To cikin tambayar shi aka tambaye shi cewa kan mun samu wani labarin cewa kamar shugaban ƙasar mu, wato gwarzo kenan, yana son kafin sabon winter ya zo an kawo ƙarshen yaƙin ga, an yarjejeniya da 'yan Russia, an kawo ƙarshen yaƙin ga. Shi ce kamar gaskiya ne wannan abin da shugaban ƙasar mu yake.
Son yayi kenan, yana son kafin a ka ƙarshen yaƙin ga. Saboda me? Saboda wancan winter nan sun ji jiki sosai. Russia sun faffasa wutan su duka da menene menene, sun ji jiki sosai. Ba su sabon winter ya kai ba su shirya yaƙin gaba, amma kuma ba su son su yi kuma ba tare da sun samu wani abu kaɗan hannun 'yan Russia ba. Russia kuma sun yi niyyar wannan karo ba za su ba su komai ba, saboda dama da an ba su wani abu wauta suke yi da shi. Sai aka tambaye shi, Budanov, kana kallon kamar wannan burin da kuka aje kan idon kun ga possible ne? Yace possible ne sosai, possible ne sosai. Ya kamata dai mu dinga fatan alkhairi cewa kamar mun samu wannan yarjejeniyar nan kuma mu dace a kai. Saboda shi don nuna muku bidiyon lokacin da aka kai harin nan, lokacin da 'yan Russia suka kai harin nan da har aka ɗauke wutan nan, dan ka muku wannan bidiyon nan. Wannan bai da tsawo, amma dan ka muku wannan bidiyon nan da shi da mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. To amma ku kalli wanga mutane guda biyu ga akan screen kun ga Macron da matan shi Brigitte. Wata 'yar jaridan America, Candace Owens, ta takura musu, ta ce kamar wai wayan ga mutane guda biyun ga suna yi kansu karya ne. Gaskiyar magana shine ita wannan Brigitte ga, wato Brigitte Macron, transgender ne, na shi namiji ne da, amma ita ba ta yadda ma a ce ma kamar ta taba zama namiji ma, wai ita mace ne tun fil azal, ita ba ta ma yadda ma a yi magana a kai. To shine yanzu Candace Owens ta ce kamar ta gama investigation ta, ana so an iya kai ta kotu saboda ta ce Brigitte Macron namiji ne. Yanzu confirm namiji ne, muna jira a kai ta kotu ta je ta proof. Sannan kuma ga video sun nan dan nuna muku anan nan ka ƙarshen shiri na zan ku ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku na wannan labarai, sunana Salman Al-Faris, a bar shi suna wannan shafi Hausa News Network. Ma salam, ku kalli wannan video.
Ебать. Ёбаный рот. Всё, пошли.